Da ya kaddara mana sake haɗuwa a wannan masallaci na Sultan Bello da ke garin Kaduna domin ci gaba da darasinmu da muka saba na littafin Risala a cikin wannan sharhi na Athamar Dani fi Taqribul Ma'ani. Ina jin yau ne ranar farko da za mu fara karatu tun tafiya hutun azumi. Bayan an dawo hutu, ni ban samu na dawo ba. Ana dawowa hutu sai Allah ya kaddare ni da samun karuwa ta aure, mata ta huɗu. To don haka sai na ɗan ɗauki ɗan hutu haka kaɗan. To Allah kai mana muwafaka. Sai ka sila dan sai kun zo. Amin, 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 amin. Na gode. To amin, amin. Allah kai mana muwafaka. Kafin mu fara karatu, muna miƙa saƙon ta'aziyya ga al'ummar wannan masallaci bisa ga rasuwar hadiman masallacin kusan har mutum biyu, Malam Muhammad da Malam Musa. Muna roƙon Allah ya gafarta musu. Akwai babban malamanmu, Malama Rabi'atu Sufyan, ɗaya daga cikin zakakurai mujahidai waɗanda ta ƙare rayuwarta tana gwagwarmaya wajen hidima da da'awa da yaɗa addinin Musulunci a wannan yanki namu. Ban san wata mata da Allah ya azurta ta da ƙoƙari da zagawa da shiga ƙauyuka wajen karantar da ƙauyawa da kuma musuluntar da maguzawa da waɗanda ba kan addinin Musulunci suke ba, su dawo da su cikin Musulunci. Allah kaɗai ya san ƙauyakun da ta jagoranta aka gina musu masallatai da makarantu. Allah kaɗai ya san waɗanda suka karɓi addinin Musulunci ta hannunta. Wannan baiwar Allah muna ji a jika ƙwarai na jimamin rashin ta. Muna roƙon Allah ya gafarta mata. Ta ƙare rayuwarta cikin ayyukan alheri da aikin addini, kuma tana kan hanya wajen gudanar da wani aikin addini don tafiya musabaka wacce Rabitatul Alamil Islami ta shirya a ainihin ta ƙasar Saudiya, ta shirya Adamawa. Kan hanya ta haɗari Allah ya karɓi kwananta. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, ya kai haske makwancinta, ya ba da haƙurin jure rashinta. Ba ita kaɗai ba, akwai da dama daga cikin 'yan uwa da abokan arzuka, iyaye da dangi, mun yi rashe-rashe da dama. Muna amfani da wannan dama muna ta'aziyya kuma muna addu'a Allah ya gafarta musu gabaki ɗaya. Allah ya kyautata makwancinsu. Idan tamu ta zo, Allah ya azurta mu da cikawa da imani. Insha Allahu ta'ala za mu fara darasi, mu dasa daga inda muka tsaya. Idan ba a manta ba, muna nan a cikin babin nan mai suna babun jami'un fi salati, babin da ya tattaro mas'alolin da suka shafi sallah masu ɗimbin yawa. Yana ta tattauna su, da ya gama da wannan ya shiga wannan, da ya gama da wannan ya shiga wannan. Duk wata mas'ala da ta shafi sallah da yadda sallah za ta inganta, to ya tattara su a cikin wannan babi. Allah ya saka masa da alheri kuma ya gafarta masa. Wannan babi na jami'un fi salati mun kai shafi na 240. Da za mu tafi hutu mun tafi ne a kan shafi na 235. Yau za mu tashi shafi na 240 a cikin wannan bugu, daidai inda malam yake cewa a cikin matani: wa man salla ala mawdu'in tahirin min hasirin wa bi mawdu'in akhar minhu najasatun fala shay'a alaihi. Mun ji gaban maganar. Malam ya ce wa man salla ala mawdu'in tahirin, wanda ya salla a wani wuri mai tsarki, min hasirin, na wata tabarma ko shimfiɗa ko buzu, ya salla akan wannan tabarmar, amma akan tabarmar wuri mai tsarki, wa bi mawdu'in akhar minhu najasa, akan tabarmar dai still kuma akwai wani wurin shi kuma najasa ce akai, amma tabarma ɗaya ce ko dadduma ɗaya ce ko kafet ɗaya ne, can ga najasa, nan kuma inda ya sallah ba najasa. Mun fahimta? Sai malam ya ce fala shay'a alaihi, wannan ba komi a kansa. Dama ina ake so Ya kula da shi wajen tsarki wuri guda uku: ɗaharatul badani, tsarkin jiki, da tsarkin dauɗa, sannan da tsarkin wurin da za ka yi sallah. Ɗaharatul hadasi wal khabasi ko wal makan. Tsarki na kari na gangar jikinka, abin da ya fito daga gare ka, yadda za ka tsarkake kanka domin sallarka ta inganta. Tsarki na biyu shine tsarkin gangar jiki na abin da ba jikinka ya fito ba ma ya zo ya taɓa ka na najasa. Tsarki na uku shine wurin da za ka yi ibada, ya zama inda za ka yi ibadar yana da cikakken tsarki. To wannan wuri inda za ka yi ibada shine malam ke magana, tabarma ce guda ko keso guda ko buzu, mun fahimta, ko kafet ko dadduma ko duk abin da za a shimfiɗa don a yi sallah. To amma a wurin nan, wurin da tsarki inda kake sallah, can kuma ga najasa nan, amma duka a tabarma ɗaya. Shin waccan najasar ta nakasa wannan tabarma ta yadda an kai sallah sai ka sake? Shine malam ya ce a'a, tun da kai inda ka tsabbace kake sallah yana da tsarki, can inda ke da najasar shine kaɗai ke da najasa, kuma najasar bata gangaro ta zo ta bata maka naka wurin ba, to fala shay'a alaihi, babu laifi a kanka, sallaka ta yi, ba matsala. Mun ji gaban magana ta farko. Gaban magana ta biyu sai malam ya ce wal maridu idza kana ala firashi najasin, firashin najasin, mara lafiya idan yana zaune a kan shimfiɗar shi ta jinya, amma kan shimfiɗar akwai najasa, an yi bawali ba iya tsaftacewa ba. Mun fahimta? Ga ruwan ƙurji, ga ruwan ciwo yana zuba, ga jini, ga kaza, yanayi dai na jinya da ya sa wurin akwai najasa. Fala ba'asa an yabsuta alaihi thawban Tehran kathifan wa yusalli alaihi. To nan mara lafiya da yake kwance a wurin da yake da najasa kuma nan zai yi sallah, to babu laifi idan ya gusa gefe guda sai aka shimfiɗa wata shimfiɗa mai tsafta a nan kan nan wannan wurin, ko kuma aka ɗan cicciɓe shi haka sai aka shimfiɗa mai dadduma sai aka mai da shi kai, sai sallah akan daddumar tare da gadon jinyar can ƙasa najasa ne, amma an yi mai wata shimfiɗa ta wata riga ko ta wata dadduma ko ta wata shimfiɗa mai kauri da ta rufe najasar, sai sallah akan ta. Malam ya ce shi ma wannan ya sallah akan shi babu laifi akan shi. Mun fahimta? Sallar shi ta yi. Shi yasa malam ya ce fala ba'asa an ya busu da babu laifi ya shimfiɗa alaihi akan wannan wurin mai najasa sauban wata tufafi ɗahiran mai tsarki kasifan mai kauri wa yusalli alaihi sai ya salla akan ta. Mun fahimta? Kaga nan hukunci guda biyu kenan. Hukunci na farko, kai mai lafiya da za ka yi sallah kan tabarmar da a gefenta akwai najasa. Hukunci na biyu, mara lafiyar da inda yake kwancen da najasa sai a kawo wata riga a shimfiɗa mai ya hau kai sai ya sallah a wurin. Mun fahimta? To wannan hukunce-hukuncen guda biyu su ne za mu tattauna su a cikin sharhi, mu ƙara ganin mai malam ya zaƙulo mana ko ya fito mana da shi, ya ƙara yi mana bayani don mu fahimta. Mu koma cikin sharhin. Malam ya ce wa man salla ala mawdu'in tahirin min hasirin, wanda ya salla a wuri mai tsarki daga wata tabarma au gairihi ko wani tabarma, wa bi mawdu'in akhar, amma akan tabarma kuma ga wani wurin can minhu najasa, a cikin wannan wurin kuma akwai najasa. Sai mai sharhi ya ce sawa'un kanat ratbatan aw yabisa, ita wannan najasar duk ɗaya, busasshiyar najasa ce ko kuma ɗanya ce. Mun fahimta? A inda zai sallah akan tabarman ga busasshen kashi a wurin, ko kuma a yanzu nan yaro ya yi, to duka ɗaya. Sannan ita wannan najasan ta taharra Taharrakat bi harkatihi aula. Idan yana sallah a kanta, najasa tana motsi ko ba ta motsi? Domin za ka iya samu kila garin najasar ne, in ya dafa zai sallah sai ta, kamar misali wanda ke sallah kan kwano, kaga in ya dafa, inda ya dafa in ta bulli sai ta taso da ƙurar busasshen bayan gidan. Mun fahimta? Sai dan ballo ya taso, kaga ta taharrakat kenan, tana motsi. Mun fahimta? Ko kuma a ruwa ruwa ne ga ta nan, ko bawali ne gashi nan, in ya dan dafa bawalin yana tangadi. Mun fahimta? Ko kuma a tana zaune najasa wuri ɗaya ba ta tangadi. To duk ɗaya ne, in yi sallah a wannan wurin, matuƙar shi inda yake najasa ba ta tsalle ta dawo ta faɗa inda zai sa hannu ko goshi ko guyawunsa, ko bawalin ya gangaro ya zo inda zai dafa ya sallah. Mun fahimta? To duka dai fala shaya alaihi, babu komi a kansa. Ko najasa tana motsi ko ba ta motsi, dan ya ce ko busasshiya, malam ya ce fala shaya alaihi, babu komi a kansa. Ai la i'adata alaihi, da aka ce ba komi a kansa, ba maganar in yi sallah akan wannan tabarmar da gefenta akwai najasa ya je ya sake sallah. Mun fahimta? To nan wato fiqhul matsala da zaka fahimta shine, idan akan tabarma akwai najasa kai sallah baka sani ba, sai daga baya ta bayyana maka, sai ka yi me? Sai ka sake. Misali da dumar bawali aka yi, ka zo kai sallah duka taba shi, kai burku'u, kai sujada a kai, ka ɗauka ruwa ne, daga baya aka ce maka a yaro ne yi bawali a wurin, kai kuma ka sa goshi a wurin nan kai sallah. Kaga yanzu me hukuncin ka? Inda kai sallah bai da tsarki, sai ka je ka wanke inda ka ta taba, sai ka yi me? Sai ka sake sallah. Sabanin wannan hukuncin, ga najasa can gefe, shi kuma ga inda yake sallah, duk da akan tabarma ɗaya ne ko akan dadduma ɗaya ne, fala shay alaihi, bai shafi sallah shi da komi ba. Ban fahimta? Ai la i'adata, ba sai ya sake sallah ba alaihi, li'anna salatahu lam tabtul, domin sallar shi bata ɓace ba, hatta tastawjib al-i'ada, ballantana a wajabta mishi sakewa dan yayi sallah akan tabarmar da a tabarmar akwai najasa akan ta, amma shi a inda yayi sallar ba najasa, to wannan ba sai ya sake sallah ba. Li'annahu idza khutiba bi taharati buqatihi, li'annahu innama khutiba bi taharati buqatihi, an buƙaci masallaci ya tsaftace wurin da zai sallah, ainihin iya ɗan inda zai zauna, ya sa goshi, ya sa hannuwa, ya dafa, ya tashi, wannan wurin aka umarce shi da ya tsaftace, ya zama mai tsarki ne. Mun fahimta? To nan aka buƙaci masallaci ya kiyaye, ya kula da shi. Allati tamasaha a'da'uhu, daidai wurin da gaɓoɓinsa za su taɓa, nan aka ce buƙa, wurin da gaɓoɓinsa za su taɓa, nan aka buƙace shi da ya tsaftace, ya zama mai tsarki. Wa hadha bi khilafil imamati, sai dai wannan hukuncin ya saba da hukuncin rawani, ko wanda ya ɗebo babban riga buya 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 ya zo yana sallah da ita, yana sallah sai gefen rawanin ya sunkuya, sai haɗa cikin wata kwata ko cikin wata najasa, ko ya dangwalo bayan gidan ko bawalin, ya yunƙuro ya taso da shi, ya miƙe da shi, ga bawalin a jelan rawaninsa. To ba hukuncinsa ɗaya da wancan ba. Me yasa? Shi kaga wanda ya ɗauko a rawani ai bai ma shafi wurin da yake sallah ba ko, amma shi sallah shi na iya ɓaci. Dan me? Domin yanzu shi masallacin ya zama hamilun lin najasati, yana ɗauke da najasa a gangar jikin shi, saboda rawanin tare yake da shi, zai tashi da shi, zai yi ruku'u da shi, zai yi sujada da shi. Sabanin tabarma tana wuri guda, ga najasa can, shi kuma ga yanan yana sallar shi. Mun gane? Shine malam ya ce bi khilafil imamati, sabanin rawani ko babban riga. Ka zumbulo babban riga kana ta fama da ita, ka saba ta zame, ashe inda kake sallah gefen kwata kawai ta gangara sai cikin najasa, sai cikin bawali.
Ka taso ka ɗago ka ji laima ka duba, sai ga ai bawalin can ne da ke ƙasa inda kai kana nan sama, rigar ta kwaso. To sallaka ta ɓaci. Mun fahimta? To malam ya ci gaba da cewa bi khilafil imamati, saɓanin rawani, yakunu bi tarfiha al-masdul ala al-ardi najasatun, ya kasance jelar rawani wanda aka sake shi ya zama ya fada kan ƙasa ko wuri wanda yake da najasa, fa inna salatahu batila, wannan shi sallar shi baɗacciya ce. Bittifaƙin, ta hanyar ittifaƙin malamai sallar shi ta ɓaci, domin in taharrakatin najasatu bi harkatihi, idan har wannan najasar da ya ɗebo daga rawaninsa tana motsi tare da motsin shi, in ya taso za ta taso, in ya sama da rawanin, rawanin zai biyo shi, zai taɓa babban rigar shi, in ya juya shi baya zai bugi bayan shi, kuma duk tana ɗauke da najasa. To in tana wannan motsi shikenan a wannan sallah tashi ta ɓaci. Wa alal mashahuri in lam tataharrak, kai akan zance mafi shahara ko ba ta motsi, in dai rawanin shi ko gefen babban rigar shi ko gefen hannun riga ya dangwalo najasa, to shikenan wannan sallah tashi ta ɓaci. Mun fahimci wannan? Li'annahu hamilu lin najasati, domin shi yanzu ya zanto me? Ya zanto wanda yake ɗauke da najasa a jikin shi. Bi khilafil hasiri, sabanin tabarma, fa innahu laysa hamilan lin najasati, wanda ke sallah kan tabarma ba ɗauke yake da najasa ba, tabarma ce ga najasar can gefe, shi kuma inda yake sallar ba najasa, don haka gangar jikin shi ba ta ɗauko najasar. Mun fahimta? Shine sabanin hukuncin da ke tsakaninsu. Saboda kai masallaci, in dai gangar jikinka za ta ɗau najasa, to sallar ka ɓatacciya ce. Da kana sallah, kana cikin sallah, ashe gindin bishiya, sama bishiya kuma ashe akwai wata dabba kamar biri yana saman bishiyan. Kana cikin sallah kawai da ya juya ya ɗaga kawai sai ya tsilla ma fitsari, sai ma fitsari, sai ka ji sha kana ɗaga kai gaga biri ne yake maka fitsari, ko kare ne ya ma fitsari a saman bishiya. To in najasa ta faɗo ma daga sama, ta ɓata maka me? Ta ɓata sallah. Mun fahimta? So duk wanda ke cikin sallah najasa ta faɗo mishi, to yanzu ya zama hamilul lin najasati, yanzu shi ke ɗauke da najasa a gangar jikinsa, to don haka sallar shi ta ɓaci. So a lokacin kawai zai yanke sallah ya je ya ɗaure wannan najasa sannan ya sake sabuwa. Idan kuma sai da ya gama sallar ya gani, to a ada ya sake sallar fil waqati. Amma in lokacin ta ya riga ya fita amma gefen rigar shi ne haka, wasu malamai suka ce kamar Malikiya sai ya sake, wasu suka ce in lokacin ya fita shikenan. Mun fahimta? Wallahu alam. Wannan shine hukuncin na farko na wanda ya sallah akan tabarma ko akan dadduma ko a wuri wanda akwai najasa a gefen shi, amma wurin da shi yake sallar babu najasa. Sai hukunci na biyu, wal maridu idza kana muqiman ala firashi, mara lafiya in ya zanto yana tsaye ne a kan shimfiɗa shi ta rashin lafiya, kamar wanda ya karye an mai ɗori, kaga bai iya tashi daga nan ya tafi can, yana zaune a wuri guda. Mun fahimta? Yana zaune a wuri guda a kan shimfiɗarsa wacce take wannan shimfiɗan firashin najisin, shimfiɗa ce wacce akwai najasa. To fala ba'asa an yubsata alaihi thawban, babu laifi a shimfiɗa masa, ko ya busuta alaihi thawban, ko shi da kansa ya shimfiɗa wata ainihin wato tufafi Tehran mai tsarki, amma sharaɗi na farko ya zama kasifan, tana da kauri. Wa yusalli alaihi, sai ya sallah a kanta.
Mun fahimta? Sai ya sallah a kanta. Wa yushtaradu fi thawbi alladhi yafrishu an yakuna munfasilan anil musalli anil musalla. Malai ya ce sharaɗi na shimfiɗa wannan shimfiɗa a wuri mai najasa ga mara lafiya ya zanto tufafin da aka zo da shi na biyu aka shimfiɗa munfasilan anil musalla ya rabu daga wurin sallan. Mun fahimta? Ba haɗe suke ba, ba haɗe suke da shimfiɗar farko ba. Da misali shimfiɗar farko ne wata ke da najasa, sai ɗebo wancan gefen sai ya ƙara ɗorawa kan wannan gefen kan najasar, to kaga ba rabe suke ba, suna haɗe ne dama, tufafi ɗaya ne. To amma ya ɗauko wani ne mai tsarki sai ya ɗora a kan wannan mara tsarki, to fala ba su. Shi yasa ya ce sharaɗi na farko ya zama ba tare suke da ta farkon ba. Wa illa batalat, in kuwa haɗe suke to sallah ta ɓaci, an yi sallah akan najasa. Wa yushtaradu fihi aidan an yakuna kathifan, sharaɗi na biyu ya zama tufafin da zaka ɗora a wurin na biyu ya zama mai kauri ne. Shi tufafin ya zama yana da kauri ta yadda ba za a rinka gano waccan najasar ba, ko ta tsatso ta tsatso ta fito ta dawo kan wannan shimfiɗar ta biyu. To shi yasa aka ce a samu kasifan mai kauri. La in kana khafifan, amma ba in ya kasance shimfiɗar ta zanto mai khafifan mara kauri ba, ta yadda najasa za ta iya tsatsowa ko a rinka gano ta ga ta can kwance ta jikin wannan shimfiɗar ta biyu. A'a, ya shifu bi haithu tabudu minhu najasa, ya zanto yana da shara-shara ta yadda najasar za ta iya bayyana a shimfiɗa ta biyun da aka ɗora. To in ya zanto haka, to wannan shimfiɗa ta biyu ba ta yi ba. Biduna ta'ammulin, ba tare da mutum ya tsaya yayi nazari ko ya tsaya ya dinga ƙurawa sai ko ya dinga dannawa sai da ta tsatso ba. A'a, shimfiɗar shara-shara ce ta yadda da an ɗora kawai ga najasa na ana gani, ko ana ɗorawa aka dafa kawai za ta tsatso, za ta taso sama. Ƙiyasan ala ma ƙila fi sirril aura, malam ya ce wannan ƙiyasi ga abin da aka faɗa a baya game da suturce al'aura. Aka ce al'aura ana suturce ta da tufafi mai kauri ta yadda al'aurar ba za ta bayyana ba, ba za a gano ta ba. Amma in share-share ne, irin tufafin nan da ake ce mishi fan ɗarin ka tsirara, ka sa shi amma komi naka ga yana ana gani, to wannan kaga in mutum yi sallah da ita yayi sallah tsirara. To shine malai ya ce kiyasi na wannan shimfiɗar da za a ɗora akan najasa an yi kiyasinta da suturar aura, so ya zanto tana da kauri ba za ta bayyana najasar da ke ƙasa ba. Wallahu alam. Wa zahiru kalamihi, na'am.
Nan da ya magana, malam ya magana shimfiɗa mai kauri. Da mutum dai ya najasa ne kamar mai karaya ɗin nan da sauran.
Na'am.
Kamar mai karaya ko kuma mara lafiya ya samu shimfiɗa mai kauri haka, amma aka samu leda aka shimfiɗa ƙasa. Shin ya?
Leda ita ma ai shimfiɗa mai kauri ce, domin ba za ta ba da najasar dama ta tsatso ba, ba za ta fito ba. Ka fahimta? Saboda haka idan misali aka duba sai aka samu wata leda sai aka shimfiɗa, duk da a ledar za a iya hango ga wani abu can, amma kuma ba zai taso ba, ba zai cutar ba, ba zai taɓa gangar jikin mai sallah ba. Wannan fala ba asabi, ita ma mai kauri ne, ba shifaf ba ne. Shifaf ita ce wacce za ta tabudun najasa, najasa za ta iya bayyana ta fito ta ɓata maka sallah. Wallahu alam. Sai malam ya ci gaba da cewa wa zahiru kalamihi anna sahiha la yugtafaru lahu dhalika.
Zahirin maganar mai risala idan ka kalle ta sai ka ga mara lafiya shi kadai ne aka yi ma wannan rangwame. In wuri na najisa ya shimfiɗa wata duma ko wani shimfiɗa ya sallah a kai banda lafiyayye. Zahirin magana haka ya nuna ko wal maridu, bai kawo magana a sahihu ba. To amma hukuncin da mara lafiyan da kai mai lafiyar da hukuncin ɗaya ne. Mun gane shi ne malam yake so ya fito maka da shi. Ya ce za ka fahimci a zahirin maganar shi anna sahiha, shi lafiyayye la yuktafaru lahu dalika, ba a gafarta mai haka ba, ya ɗauko shimfiɗa mai tsarki ya shimfiɗa a kan shimfiɗa mai najisa ya sallah. Shi lafiyayye ba a yafe mai haka ba. Ya ce wa huwa zahirul mudawwana. Ya ce to wannan shine zahirin magana da take cikin mudawwana, shine shi ma mai littafin ya ɗauko ya ce haka take a mudawwana. Amma me wakila inna zalika amul lil marid wa sahih, amma an faɗa a wani ƙaulin an ce duka wannan hukuncin ɗaya ne da mai lafiya da mara lafiya. In ka tsinci kanka wurin da za ka yi sallah akwai najasa, duk da lafiya lau kake, sai ka kawo da dumarka mai kauri sai ka shimfiɗa a wurin sai ka yi sallarka. Mun fahimta? Kamar wanda ya zo zai sallah kan bola, sahu ya zo nan bola ce, to kaga ba zai yi sallah akan bola ba, amma in ya ɗauki da dumar shi shimfiɗa kan bolar ya haɗa sahu fa, shikenan sai ya sallar shi lafiya lau, duk da gashi lafiyayye ba mara lafiya ba, sai ya sallar shi lafiya lau, tunda ya shimfiɗa wani abu mai kauri akan wannan najasa ta kulle ta. Mun fahimta? Wallahu alam. To shine malam ya ce wa sawwabahu ibn Yunus. Ibn Yunus cikin malamai ne na Malikiya, ya inganta wannan magana, ya rinjayar da ita, ya ce da mai lafiyan da mara lafiyar duka hukuncinsu ɗaya. In suka tsinci kansu a wurin da za su yi sallah akwai najasa, suka samu wata dadduma ko wata shimfiɗa ko wani tufafi mai kauri suka shimfiɗa, za su iya gabatar da sallah su a kai, in ji Ibn Yunus ya rinjayar da wannan. Wa inna ma wato khassal marida, shi mai littafin ya keɓance mara lafiya ne bin zikir da ambato lil galibi, domin galibin wanda ke tsintar kan cikin wannan lalura an fi samu ga marasa lafiya. Kai lafiyayye fa za ka zo masallaci wuri da ke tsarki ne ke kai sallaka abinka. Mun fahimta? To shi yasa ya rinjaye da shi ya magana a kansa. Auli yurattiba alaihi qawluhu, ko kuma danya goya baya ya ɗora maganarsa ta gaba wacce hukuncin sallan mara lafiya ne. Mun fahimci wannan? Hukuncin sallan mara lafiya ita zai shiga bayani a kai. To sai ka wannan magana ta sallan mara lafiya da yake a wuri mai najasa, ya samu wata tufafi mai kauri ya shimfiɗa ya sallar shi a kai, ya ambace shi, sai ya ƙyale mai lafiyan, domin yanzu magana ce akan mara lafiya za a yi ta yadda mara lafiya zai yi sallah. Mun fahimci wannan? Ka wannan shine wato gaban magana ta biyu. To gaban magana ta uku ita ce a shafi na gaba. Muna da lokaci? Na'am. Sai malam ya ci gaba da cewa a cikin matani, wa salatul maridi in lam yaqdir ala alqiyami salla jalisan in qadara ala tarabbu'i. Sallan mara lafiya in lam yaqdir ala alqiyami, idan bai iya yin sallar a tsaye, salla jalisan, to yi sallah a zaune. Yi sallah a zaune. Wani irin zama zai yi? Sai malam ya ce in qadara ala tarabbu, idan yana da ikon yayi zama na tarabbu'i to shi ake so yayi. Yaya ne zaman tarabbu'i? Ba ku san zaman tarabbu'i ba? Gashi da yawa wasu kushi suka yi irin wannan zaman da yi, irin wanda ka yi, irin wanda ka yi shine zaman tarabbu'i. Mun fahimta? To me yasa aka ce idan ba za ka iya tsayuwa ba za ka yi sallah ka yi zaman tarabbu'i? Domin wanda ya zo ya ganka yana kana sallah ya gane cewa lalura ta sa baka iya tsayawa ba.
Saboda idan da za ka yi zama irin na sallah kamar yadda ka yi yanzu, to in aka zo za a ɗauka zaman tahiya kake, ko za a ɗauka zaman sujada bayan tsakanin sujadu kake yi. To amma idan kai zama na tarabbu'i, sai ka karatun fatihar ka, ka yi sura, sannan in ka tashi yin ruku'i zai yi maka sauƙi dan za ka dafa guyawu. Ko in ka dafa kana zaman tarabbu'i, za ka yi ruku'u haka, ka gama tasbihinka ka ɗago. In ka tashi zuwa sujada fa, shi ma za ka iya tafiya sujada a haka. In kai sujada, za ka ɗago daga sujada, sai ka canza zaman daga tarabbu'i, sai ka koma zama na tsakanin sujada da sujada. Mun fahimta? Sannan idan kai sujada ka ɗago, kana zaman sujada da sujada, ka sake yin sujada ka ɗago, sadda za ka kaddara yanzu ka miƙe, sai ka koma zaman ka na tarabbu'i, sai ka sake lauya kafafuwanka. In ka gama karatun fatiha ka da sura, kai ruku'u ka ɗago, to yanzu za ka tafi sujada, sai ka canza kafafuwanka, sai ka koma da shi irin zaman da ake na sujada, sai ka je kai sujada ka ɗago, ka sake sujada ka ɗago. Za ka yi mai kenan kuma yanzu? Zaman tahiya. Sai ka yi zaman tahiya kamar yadda ake zaman tahiya. Kaga ka bambanta kowane zama, ka bashi wato hukuncinsa, ka bashi haƙƙinsa, an san cewa lalura ce ta sa baka iya tsayawa ba. Mun fahimta? Tunda malam bai kawo wannan bayanin na in kadar ala tarabbi mutum ya zama na tarabbu'i ba, in aka ce kai sallah zaune, kowa zai zaɓi yadda yake so. Wani ya jingina ya miƙe ƙafafuwarsa, ko wani ya zaman sallah, wani ya harɗe, wani ya zaman fada, duka zama ne. To sai malam ya kawo mana wannan, ya ce idan yana da ikon yayi akan tarabbu'i. Dan me yasa ya ce in kadar ala tarabbu? Saboda ta yiwu lalurar da ta hana shi tsayawa tana iya hana shi yin tarabbu'in. Haka ne? Kila ciwon kafa ne yasa bai iya tsayuwa. To yanzu in ya zo ya tarabbu'in, zai murƙushe kafar ya fama. To shi yasa ya ce in kadara, in yana da ikon ya tarabbu'i. In bai da ikon yin tarabbu'i, to yanzu zaɓi ya rage gawa, ya rage gare shi, ya yi zaman da yake iyawa, ya duba zaman da zai iya yi. In zai zauna ya jingina ne ya miƙe ƙafafunsa, alhamdu, sai ya miƙe ƙafafunsa. Ya zama na zaman dai bai jingina da komi ba, saboda shi zaman tarabbu'i ba inda ka jingina ai, ka dogara da kanka ne. To dama tsayuwa a sallah ana son ka tsayu ne ba tare da ka jingina da komi ba. To in kana iyawa, abin da ake so ka yi kenan. To in a zaunen za ka yi, ka yi a zaunen ba tare da ka yi zaman da ba sai ka jingina da ko ina ba, sai in baka iyawa. To in baka iyawa, daga nan sai ka jingina. To shi ma wajen jinginan hawan hawa ne. In kana iya ɗan jingina ta gefen ka na dama haka, ka ɗan jingina, to shi aka fi so. Ya zama na duk sauran jikin suna zaman kansu, nan ne kawai kaɗan dogara ko kaɗan jingina. In bai jingino ta dama, sai ka koma ta hagu, shine na biyu. In can ya gagara, ta yiwu can ɗin ma akwai rauni ko akwai ɗaurin karaya ko akwai bandeji, sai ka ɗan jingina ta nan. In ta nan ɗin bai yiwuwa, to shine zaka koma jingina ta gadon baya. Mun fahimta? Saboda shi jingina gadon baya dama zaman hutu ne ai. To ba a san a cikin sallah ka saki jiki kawai a ganka kamar kana shaƙatawa. To shi yasa yake zama shine na ƙarshe, in duk an rasa waɗancan ne sannan zaka jingina. Mun fahimci wannan? To don haka wannan shine gaban magana ta ainihin wato fara bayanin sallan mara lafiya. Akwai bayanai da tattake wuri sosai da mun fara tsokalo shi, lokaci ba zai ba mu dama ba. So ne ya kamata mu dasa aya. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, mun karanta matanin, sai mu shiga cikin sharhin, daga nan mu shiga bayani a cikin sallan mara lafiya. Allah kai mana muwafaka, Allah ka ba mu dacewa. Na'am. Masu yin sallah kan kujera, eh, za su iya yin sallah kan kujera, shi ma zama ne. Yin sallah kan kujerar ya fi zaman tarabbu'in.
Ka fahimta? Saboda ai baka kai ƙasan gabaki ɗaya ba, daga tsayuwar da ka kasa sai ka samu junction da za ka zauna, kaga yafi ta yadda za a ce ka tafi ƙasan gabaki ɗaya. Sabila kan ka samu kujera ko stool, to shi yafi. Daga tsaye baka iyawa, to sai ka zauna kan kujera, ta yadda wannan zaman za a iya ganin ka a cikin sahu. So in ruku'u ko sujada ya zo, kana iya tafiya ka tashi daga zaunan ka tafi ruku'un ka, ka tafi sujadar ka, duk za ka iya yi. To kaga hakan ya fi fiye da a ce zaune kaken kawai a ƙasa. Mun fahimta? To amma mu ne yanzu muke da kujera, muke da yalwarsu. Da da suke wannan karatun fa ba magana kujera, saboda da ƙofar gidan kowa kututturen ice ya ɗauko ya aje, shine kujerar. To za a ɗauko ta a kawo masallaci? Sai haka hukuncin da suka sani kenan shine sha'i, abin da ya fi yaɗuwa. Allah kai mana muwafaka. Abin da muka faɗa ya zama daidai, muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya ba mu ladan sai ba mu ikon aiki da shi. Wanda ya zama kuskure, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Babban malamin mu liman yana asibiti, kuma alhamdulillahi ana ganin ci gaba da samun sauƙi. Muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, ya dawo mana da shi lafiya. Akwai a Sheikh Ishaq Yunus, shi ma ba shi da lafiya ƙwarai. Muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, ya sa kafara ne, ya tayar mana da kafaɗunsu. Akwai Malam Abubakar Salihu, limamin masallacin anguwar Ma'azu, shi ma jikin ya yi nauyi ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah ya ba shi lafiya, ya sa kafara ne, ya tayar da kafaɗunsa. Dukkan sauran malamanmu da ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Allah kai mana muwafaka. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم.